Gwamnatin jihar Katsina za ta inganta aikin 'yan Hisba domin yaƙi da ayyukan asha a jihar, inji Malam Dikko Radda.
Ina shaida muku cewa insha Allah hukumar Hisba ita ma za mu kakkaɓe ta, mu tabbatar da mun ƙawata, mun sa ingantattun mutane wanda zai zama irin lalatun da ake yi a cikin jihar mu za su yi amfani wannan doka wajen kawo ƙarshen wa'annan abubuwa da suke gudana a jihar mu.
Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ya bayyana haka a ranar Talata 1 ga watan 8 shekara ta 2023 yayin gudanar da taron addu'a a masallacin Ɗan Fodiyo da ke Modoji a cikin birnin Katsina, wanda ake gudanarwa a duk shekara da ake kira da Yawma Shukur, da niyyar Allah ya kawo mana zaman lafiya da ƙaruwar arziki da kuma godiya ga Allah akan ni'imomin da ya yi mana. Gwamnan ya ci gaba da cewa jihar Katsina jiha ce da kashi 99 bisa ɗari da al'ummar ta musulmai ne, saboda haka ya zama wajibi ya kasance ɗabi'unmu su zama sun yi irin yadda addininmu na musulunci ya koyar da mu.
Da haka ya kamata mu ginu bisa tarbiyya ta musulunci, kuma ya kamata mu ginu bisa ga al'adu da ɗabi'u na musulmai.
Za mu ɗauko dokar ƙirƙiro da hukumar Hisba ta jiha mu kai ma majalisar dokoki ta jihar Katsina ta duba ta, ta yi mata garambawul, ta maido mana, sanya mata hannu, ta ci gaba da aiki. Samar da dokar ko inganta ƙirƙiro hukumar Hisba za ta taimaka ta ba da dama ga hukumar wajen yaƙi da ayyukan asha a jihar Katsina. Daga ƙarshe gwamnan ya jajanta akan yanayin al'ummar jihar Katsina suke ciki sanadiyyar cire tallafin man fetur. Muna sane da halin da ake ciki. Gwamnati na ta tsare-tsare yadda za ta tallafa ma al'ummar domin rage masu raɗaɗi.
A matsayinmu na gwamnati, insha Allah, kamar yadda muka umarci ƙananan hukumomi su sai abinci su raba wa mutane kyauta, mu ma a jiha insha Allah namu na nan zuwa wanda za a sai abinci a raba wa al'umma su ci kyauta domin rage wannan raɗaɗin da yake damun al'umma.
Yanzu haka mun fara ba da umarni ga ƙananan hukumomi da su sayo kayan abinci wanda adadinsu ya kai sama da buhun hatsi 36,000 su raba ma al'ummar domin rage masu raɗaɗin halin da suke ciki. Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, sabon shugaban kwamitin shirya addu'ar, tsohon alƙalin alƙalai na jihar Katsina, ya bayyana cewa maƙasudin shirya wannan taron addu'a duk shekara domin godiya ga Allah akan ni'imomin da ya yi mana, tare da karatun Alƙur'ani mai girma da kuma addu'ar Allah ya kawo mana zaman lafiya da ƙaruwar.
Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni a cikin Alƙur'ani sau huɗu, wato ka yi, ku yi, da sauransu. Allah ya yi hani sau 1000. Allah ya yi ban tsoro sau 1000. Ban tsoro shi ne in kai kaza zan ma kaza. Allah ya yi albishir sau 1000 cikin Alƙur'ani. In kai kaza zan ma sakamako da kaza, in sa ka aljanna, in kiyaye ka, in ma kaza, in ma kaza. Allah ya sa wato ibada sau 1000. Allah ya ba da labari ko kisoshi sau 1000. Akwai addu'a da tasbihi sau 500. Akwai ayoyin da aka shafe ko ayoyin da suka shafe sau 600, a sau 66. In ka ƙirga za ka ga 6,666. Allah sa mu yi amfani da wannan sako. Kuma wannan umarni da Ubangiji ya ba da, da DPO ƙaramar hukuma zai ce kada a yi abu har sau 1000, kai ko sai ka yi, kai ka san ba ku kwashe da malalaci. Saboda haka muna roƙon Allah, umarnin nan yana da wuya a ce mun bi su dalla-dalla, ko kuma da aka hana mu yana yiwa mu hannu a sau. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani akwai ni mai rahama ko suna rahama kanta har sau 350. Saboda haka muna da hope cewa
Daga.
Ƙarshe ya yi kira ga al'umma su yi godiya ga Allah akan ni'imomin da ya yi mana, su kuma yi biyayya tare da addu'a ga shugabanni, su kuma shugabanni su ji tsoron Allah su yi adalci ga al'ummar da suke shugabanta. A nashi jawabin a madadin masarautar Daura da Katsina, Mai Martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar ya yaba da Katsinawa akan yadda suke riƙe da Daurawa da amana. Sarkin ya bayyana Katsinawa a matsayin mutanen kirki.
Babu shakka Katsinawa mutanen kirki ne ba dan aka ba kuwa. Katsinawa masu mutunci ne. Katsinawa masu sanin ya kamata ne. Katsinawa masu kara ne. Gaskiya ne da ake kara. Gaskiya ne. Mangwaron da aka yi mana mu Daurawa, an taimake mu, an yi hulɗa da mu, an ba mu dukkan abin da ya kamata a ba mu, kuma an maida mu ƴaƴa ba bayi ba. Saboda haka godiyar Daurawa ga Katsinawa ba za ta ƙare ba har yau mun.
Shi dai wannan taro ya samo asali ne domin tunawa da ranar haɗewar lardin Katsina da Daura. Tun kafin samun jiha, an ciro Katsina daga lardin Zaria, Daura kuma an ciro ta daga lardin Kano. Malamai da dama ne suka gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma da kuma addu'ar neman zaman lafiya da ƙaruwar arziki a jihar mu da Katsina da ƙasar Najeriya baki ɗaya. Taron addu'ar na bana ya samu halartar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, mataimakin gwamnan jihar Katsina Honorable Faruk Lawal Jobe, kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Nasiru Yahaya Daura, Mai Martaba Sarkin Katsina wanda ya samu wakilcin Ƙauran Katsina Alhaji Aminu Nuhu Abdulkadir, babban jojin Katsina Mai Shari'a Musa Ɗanladi Abubakar, alƙalin alƙalai na jiha Dr. Kabir Mustapha, 'yan majalisar dokoki na jiha, jami'an gwamnatin jiha, malamai da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'ud Abu, Mobile Media Crew.